A cikin shirinmu na rayuwarmu a yau, za mu tattauna akan magana ta auren wuri da matasa ba sa sanya a wannan zamani. To, abin da ke so in janyo mana hankali a nan shine, ya jama'a, tun ran gini tun ran zane. Shi yarinya da aka tashi haihuwarta, ana haifo ta ne da ƙwayayen halittarta na haihuwa kusan miliyan 2 da ɗori a cikinta. Waɗannan ƙwayayen da ake haifa yarinya da su, mutane suna ɗaukan cewa idan yana tashi balaga, sabbin ƙwai ne yake zuwa. Idan mace ta ɗauki ciki, an ɗauka sabon ƙwai ne yake fitowa. To, wannan ba haka bayani yake ba. Ƙwayanta na halitta da aka haife ta da shi tun tana yana da su ta faɗo duka duniya. Idan kwanan ki ɗaya a duniya, ƙwayan ki kwanan su ɗaya. Idan kika shekara 10, ƙwayan ki shekara ki 10. In kika kai shekarun balaga 11, 12 zuwa ƙarfi zuwa shekara 14, duka su ɗin ne tare kuka balaga tare da su. To, abin da yake faruwa, yadda ke girman nan kina tsufa, kina ƙara shekaru, tare kuke tsufa da su kuke ƙara shekaru. Ba ta kai shekara 22, ta kai shekara 30, wannan kwan naki shi ma ba sabo ba ne a jikin ki, tare kuke tasowa da su. Idan ba ku tsaya kun hayayyafa da wuri ba, to za ki zo kina haihuwan tsoffin ƙwayaye ne, sai kiga 'yan yanzu yawanci duk ba su nagarta, yawan kasala, rashin sanin abin yi da wane ne duka yake wannan ɗinsu. Ba wani abu ne ba, ƙwayayen da ku haife su ne da su. Akwai hikima da Ubangiji ya yi ya sanya kika fara al'ada tun shekara 12, 13 ko 14, saboda ku fara da wuri tun ƙwayayen naki suna matasa, suna kan gane su. To amma kin ba ne sai kin kai shekara 25, shekara 30, shekara 35. Kuma hanyoyin haihuwan da kuke gani, jikinki da kike shekaru kike ƙara wannan ƙara tauri yake, kamar bulala ce wanda ake cewa tun ice tana ɗan yaki tankwala shi, tana tsamagiya zaki karata, amma in ya zama ice ba za ki iya ba. Hanyoyin haihuwan yawanci su ma sun kitse, sun yi tauri. In haihuwa ta zo, sai ga an haifo yaro da lalura, saboda hanyoyin haihuwa ba su saba haihuwa ba, sun matse, buɗe su komai ya tafi yadda ya kamata zai wahala. Shi ne za ki ga mace ta je ba ta haihuwa, ta tashi haihuwa ta haifi yaro mai lalura. Ba matsala ba ne ko a cikin kakanninta akwai ko cikin jininta ne ko na a'a, hanyar haihuwa ce da bata buɗe ba sai yanzu aka fusgo haihuwar dole, shine yake sanyawa. Ko kuma kiga an haifi yaro retarded, ga su nan duka da irin su autism na suwa, duk yawanci late haihuwa da ba a fara da wuri ba. Wacce ta fara haihuwa da wuri daban take da wanda ba taɓa haihuwa ba sai daga shekara 30, 35 ɗin nan. Shi ya sanya ake so ku mai da hankali ku yi aure da wuri.